Larabawa wanda yake Allah ya jarabce su da mafi yawan kiyayya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin kuma yana dan wansu, yana jininsu. To ala kulli halin, duk wanda ya samu irin wannan a cikin zamantakewa, sai san sunna ne wanda yake ya gado a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, menene maulidi? Menene maulidi? Kullum muna da'awa kan cewa za mu maulidi ko muna maulidi ko ana maulidi wuri kaza, mu tashi mu cire kafa mu tafi. Me maulidi? Malam ya ce muna maulidi huwa izharu surur, wai shine bayyanar da farin ciki liwiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin samuwan wa annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine jawabi akan maulidi da muke yi. Annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan rana ya fito sai tarar da sahabbai sun zamna suna doko labaran wasu annabawan. Wani ya doko ya ce, kai, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam badadin Allah ne, saboda Allah ya so shi har ya ajiye shi badadinsa. Daga cikin sabon wani kuma buɗe murya ya ce, kai, ai Annabi Musa kalimullahi ne, mai zance da Allah ne, ya kai matsayin Allah na so shi har ya zama yana shi ne shi ke zance da Allah, kalimullahi. Wani kuma ya tashi daga cikinsu ya ce, ai Annabi Isa shi ruhun layi ne, saboda Allah ya halicce shi ne da hannunsa na kudura, ba tare da me, ba tare da baba ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan zattuttuka da suke yi, sai ya fito sai ya ce musu, wa ana habibullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, to amma ni ne masoyin Allah, wala fakhran. Ya ce ni ne masoyin Allah. Mu duba me ya tsakanin soyayya ko bambancin soyayya da wanda yake badadi ne na Allah ko kalimullahi. Masoyin Allah shi ba shi ya roki abu ba. Badadin Allah zai yi ya roka. Alal misali, mu duba Annabi Ibrahim ya ce me? Ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin. Ni mai tafiya ne, bi ma'ana zan tafi wurin Ubangiji, zai shirar da shi, zai shirar da ni. Kalman kenan. Sannan na biyu, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aika a je a doko masoyinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba mu labara cikin suratul Isra yana cewa, yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawla, zuwa ƙarshen sura, har zuwa ƙarshen aya. A nan bambanci da ke tsakanin wannan tafiya guda biyu, Annabi Ibrahim shi zai tafi ne, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi shaida aka aiko aka bashi invitation, zo mana. Allah ya invite shi ya zo ya gana da shi. Daga cikin wayan ga annabawa da manzannan dukkan suna daraja, kamar yadda Qur'ani ya ce muna tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, amma shi ce minhum man kallama Allah, sannan minhum man rafa darajat, wanda Allah ya ɗauka mu daraja suna nan, sannan wanda daga cikin su kuma Allah ya mai yayi zantuttuka da su, yayi zance da su. Akwai wani annabin shi a cikin kifi Allah ya gana da shi, kamar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Akwai wani annabin a cikin wuta Allah ya gana da shi. Wani annabin daga me, daga Turi Sinar, Annabi Musa Allah ya gana da shi. Kowane annabi daga inda inda Allah ya gana da shi, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina ka gana da shi? A fada, a can fada ka gana da shi. Abin mamaki, wasu suka ce wai a'a, wannan annabi ai abin da aka ce wai an gana da shi ko Allah ya gana da shi, abin a cikin ruhi ne ba da gangan jiki ba.
Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu sai yana ba mu labari akan mai abin da ya zo a cikin tarihi. Yana cewa ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi a mai a sama na hudu, a lokacin da Annabi za shi ganawa da Allah. Ya yi sallama da shi, suka yi munajat mai kyau, suka yi gaisuwa mai kyau, ya sa mai albarka, Annabi ya wasa da tafiyarsa. Annabi ya wasa da tafiyarsa, je ya gana da Allah ya kare ta inda babu kalma, ba harafi, ba wasali. Abinda zai gudana tsakanin su ya gudana. Bayan Annabi ya kare ganawa da Allah, sai Allah ba shi tukuici wanda zai kawo da al'ummarsa. Ya ba shi salloli guda 50. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sauko yana zuwa, shi ya zo tarar da Annabi Musa inda ya bar shi. Shi Annabi Musa ya tashi ce mai, "A ina ka fito?" Shi ce ai ya je ya gana da. Ya ce, "Oh to, masha Allah, da ka gana da Allah kare, me Allah ya baka? Wani saraba Allah ya baka?" Shi ce ai Allah ya bani saraba salloli daidai 50 da ni da jama'a na baki ɗaya. Shi Annabi Musa ya kai, salloli daidai 50, wallahi jama'an ka ba su iyawa, saboda ni jama'a na Bani Isra'ila sun fi na ƙarfi, na jarrabe su irin wannan sun kasa. Amma koma wurin Allah Ubangijinka ya rage maka wannan salloli. Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma wurin Allah, aka rage sallar biyar. Ya dawo, Annabi Musa ya ce mai koma, ya koma aka rage biyar. Yana komawa, Annabi Musa ya ce mai kai dai koma, aka rage biyar har ya saura biyar. Biyar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya komo ya samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya ce mai, na gaya maka jama'anka, al'ummanka ba su iyawa, masu rauni ne, ka koma Ubangijinka ne rage maka. Ya ce wallahi inda ke sayan ga ina jin kunyan koma salloli daidai 50, an rage biyar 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 har sauran biyar, in koma kuma ina jin kunyan in koma gaba Ubangiji da ga salloli guda biyar. Annabi Musa alaihi salatu wasallam sai ya ce mai, saya nan ka gaya wa Allah, Ubangijinka nan mai jinka ne. To abin da yasa ya ce in ji Maulana Shehu na Alhaji Ibrahim ya sai doko tarihin gaba da gwargwado fahimta. Sai ya ce muna ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ya gan Allah a cikin Suratul Araf kenan. Annabi Musa na cewa rabbi arini anzura ilayka. Sai Allah ya ce mai lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa harra Musa sa'ika falamma afaqa qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Sadakallahu alazim. Annabi Musa ya nemi gan Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ba ka iya gani na a matsayin kan ga da ke ba ka iya gani na. Ko mu sani wani abu, annabawa duka masumai ne, ba za su roki abin da ba zai yiwu ba. Tun da kaga ya roki, ashe ba shakka ana mai ana ganin Allah. Saboda Allah ya ce muna cikin Suratul An'am, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Amma wannan ko wani karatu ne daban a wurin manyan mu. Don shi mu ko kan karatun gana Annabi Musa. Allah ce ba ka gani na, amma sha Allah ce tun da ka na ce kana so ka gani ba, bari wanta jalli kadan da haske na. Ya so zan sauke haske na akan wannan dusi da kake kallo, wannan mountain, ma'ana mountain ko tudu da ke kallo. Idan wannan tudu ta yi ta karɓi wannan haske na kamar bakin allura, to ba shakka fa sawfa tarani, da sannu zaka ganni. Allah subhanahu wataala sai ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya tajalli da zatinsa ko haskensa a cikin wannan dusi ko akan wannan dusi, she me ta yi? Ja'alahu dakkan. She wannan dusin, mountain nan, tudun nan, she ta ruguje ta zama kamar rairayi. Annabi Musa na ga rugujewa wannan dusin, wannan tudun ta kai haka, a wa kharra Musa sa'ika. Sai Annabi Musa sai faɗi, sai suma. Wasu ce a mutuwa yayi. A taƙaice Annabi Musa sai mutu, bai gan Allah ba a wannan lokacin.
Abin da ya gani rugujewan dutse shi ya me, shi ya sa shi suma. Sai da mala'ika ya taba kirjinsa ya tashi ya farfara ya ce, kai, yau ai ni ba musulmi, yau ba musulmi matsayin musulmin ke ba, yau na wuce na kai mumini. Don shi shine Maulana Shehu na Alhaji Ibrahim ya suke ba mu labari, ya ce ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Yace annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gan Allah, ya gan shi da ido na zatin shi, ya gan shi da ido shi mai daraja na zatin shinga, ya gan Allah da siffarsa da gangan jikinsa da ruhinsa, ba wai a cikin mafarki ya gan Allah ba subhanahu wataala. Shi ne mun koma cikin suratul Najmi, Allah subhanahu wataala ke ba mu labari, yana ce mana me? Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Allah sai ya wayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya waye gare shi wanda yake wanda bai sani da shi ba. Ma kazaba al-fu'adu ma ra'a. Abinda Annabi ya gani ya fada babu kwankwanto a ciki. Shine Allah ke tambayan mu, afatumarunahu ala ma yara? Shin za ku dinga kwankwanto ko shakka a cikin abin da Annabi ya gani? Muna karantawa cikin 20 yanzu ga Allah saka mu mala Alfazazi, Allah kara mai karama. Da na ji da aka fara an ce muna daga ciki ya ce nabiyun azimul qadri bil haqqi mursalun, ko she Maulana Shehu Alhaji Ibrahim she ce mai nabiyun azimul qadri, she ce mai miftahu rahmatin. Mala Alfazazi she ce muna nabiyun azimul qadri bil haqqi mursal, she ce mai yu'allu bihi muzkar tiflan wa yunhalu falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu, she ce mai aminun li irshadil ibadi mu'ahhalu habibun bi asraril qulubi munabbau. She mu ko Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Yas she ce muna nabiyun azimul qadri miftahu rahmatin, she ce mai bihi sirtu ainil jaishi laysa mudarra'a. Kalmomi guda biyun ga idan kai tadabburi a ciki zaka gane abin da wai ga mutane biyun ga ke faɗi. Annabi darajar shi ya kai inda mutum bai iya ya masalta. Sauran mu je cikin littafi da karanta, ya ce habibun bi asrarul qulub munabbahu, ko shi ya ce me afadan nada faidan wa amala sa'adatan fasasa bi zaka al khalqa lina wa shiddatan faya habbaza ayya qaumi habbaza faya habbaza minhu liman sha'a umdata, ce me imamun li rasulillahi bad'an wa audata, ce me bihi yuhtamu dhikrul jamilu wa yubda. Duk abin za mu ce mu ce sallu ala nabi karim. In mun kare sai mun ce sallu ala nabi karim. Bihi yubda'u dhikrul jamilu wa yubda'u, ce me lahu rutubatun fawqa simaqaini kazamat wa kaffu nada takin sahaba matahama, ce me wa ayu hudan bil amri wan nayu ukima, ce iza uddidat lirrusul ayu taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa adwa. Ba mu zo mu kan wannan baiti. Lahu rutubatun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani daraja fawqa simakaini, ai birbishin sama, mu duba saman ga da ke saman mu, to manzon Allah darajar shi ya wuce wannan sama. Saboda shi kaji Shehu na Alhaji Ibrahim ya ce a cikin taniya, ya ce alam bisharil maulidi, ya ce a ya rabbana salli ala khairil anami man ala, shukran, khairil anami man ala ala samawatul kuma ula. Tankan darajar manzon Allah ta wuce sama ala kenan, kuma darajar shi nan kai ta wuce saman sama. Ala samawatul ula, ta wuce saman sama da kai ke kallo. Saboda shi ba ka faɗi Annabi duka ka kare. Mu koma kan lawurutubatun, Annabi yana da wani daraja. To Lahu rutbatun, annabi yana da wani daraja fawqa simakaini, birbishin sama ko birbishin as-simakaini, ana nufin nan taurari. Ka duba cikin mai kamus, ana nufin taurari. Darajar manzon Allah ya wuce wannan wuri. Fawqa simakaini kad samat, hakikan ta yi ta ɗaukaka. Wa kaffu nada, har wa yaushe koma ka yi ishara zuwa walahu kaffu nada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani tafe na baiwa, yana tafe na baiwa, ba mai yawan kyauta ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kaffu nada, daga wannan kyautan ne takis sahaba, ai sama ma ruwan girgije, ruwan take saukowa daga saman, ai kwaikwayo take yi da wa? Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a wurin mai baiwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taki sahaba matahamat, a lokacin take zubar da ruwan nan. Sai ce me? Wa ayu hudan bil amri wan nahyi ukimat. Annabi sallallahu har wa yana da walahu ayu hudan, yana da ayoyi na shiriya. Bi ma'ana daga cikin wanga ayoyi mu ya ce mu'jiza shine Alqur'ani, ko mu ce Alqur'ani. Daga ciki akwai bil amri wan nahyi ukimat, ana horo da alheri da shi, kuma ana horo da mai ana hari da mugun gaban mugun aiki daga cikin sa ukimat, ai an kyautata wa'inga suna ciki. Shi ce muna iza uddidat lirrusuli ayun takaddamat, idan ka kididdige wanga darajojin annabawa da mu'jizojin su, she ka duba ayun ukimat, ayun me kaddamat, wani aya ne ko wani mu'jiza ne a cikin wanda take gabata, take rinjaya? Ai fa ayu rasulillahi ajla wa adwau. Abinda muke so ko na fassara wan kalma kadan, ba wai na so fa, amma na so don Allah muna jin daɗin karanta ishiriniya ƙwarai. Duk wanda Allah ya sauwake ma karatun ishiriniya ya dinga fassara mana gwargwadon fahimta. Babu wanda ke da ilimin a cikin mu. Wanda Allah ya ba ilimin ma ya ce muna wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Amma gulbin manzon Allah faɗi gwargwado abin za ka yi faɗi. In ana fassara mun fi jin daɗin abin da ake karanta muna. Amma an karanta muna mu ji dai, muna samun lada. Amma mu kara gane abin da ake faɗi mun fi samun lada kuma mun fi natsuwa. So shi Allah ce ta'rifuni qabla an ta'buduni wa man lam ya'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka sanni don shi abin da ce man in na ce misali, alaysa allazi hadha al-mafakhir wal ula, in na ce haka to ya kamata in san me na faɗi, saboda in na faɗi ma wanda ke sai yake jin abin da ke faɗin nan shi ma shi ga zuciyar ta natsu da shi. Don shi a taƙaice jama'a ana gwada mana lokaci, don shi za mu takaita nan. Akwai wasu maluma za su faɗi abin da ya kamata gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah gulbin annabi ba kai ka faɗi duka. Abin da ake so mu koyi tabi'u irin na annabi, ban yi na wani magana da yawa ba, amma mu sani manzon Allah mai yawan baiwa ne, mai yawan kyauta ne. Mu zama masu sakin hannu, gara dai a ce kai mai kwade da a ce kai mai rowa ne. Allah maroka. Marowaci, mai rowa Allah ya kawo gani cikin Qur'an bai so. Ko ba haka ba? Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. To ga dai ka zama mai kwade ka zama mai rowa. Annabi mai yawan kyauta ne. Allah ya sa mu zama masu yawan kyauta, Allah ya sa mu zama masu yawan alkhairi, Allah ya sa mu zama masu yawan yafiya, Allah ya sa mu zama masu gaskiya, Allah ya sa mu zama masu kwaikwayo da tabi'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.